Bismillahirrahmanirrahim. Izina ce, babi na 5, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah.
Wallahi ban san an yi ba. Ɗauka ta ganinta da shi sun kafa kai suna selfie, kowanne na dariya. Ɗaya kuma ya kwanto a kafaɗarta don sanyi ta ji, da ba wancan hotunan ba ne. Da ta san sai mutuwa. Ya kusan maƙure ta, shi kenan. Shukura, ki je gida, Shukura, na sake ki saki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka ta fasa, Haris ka cuce ni. Shi kan Musti fita yayi kamar wani mahaukaci sai kishi da ke cinsa.
Hijab kawai ta ɗauka Ganin ƙarfe 7 na dare ta ɗau jakarta tana kuka. Musti na zaune a kusa da fulawoyi ta fito ta tsaya suka ƙura wa juna ido. Da gudu ta fita, ko motar ta bata yi ƙoƙarin ɗauka ba, ta fita tana tafe tana kuka. Har bakin titi ta shiga ta samu a daidaita sahu ta shiga. Suna tafiya tana mai kwatance har ƙofar gidansu. Bayan ta bashi kuɗi ta tsaya domin gabanta ke dukan uku uku. Me za ta ce wa iyayenta kan abin da ya kashe mata aure? Ya Allah ka bani mafita. Sadakarwa ta ta shiga tana mai yaƙinin za ta fuskanci kowane ƙalubale. Tabbas ta san ta tafka babban kuskure a baya. Sallama ta yi, mama da baba da Hafiz suka amsa mata. Da sa'auta kowa na cin abinci suna hira. Gaban mama ne ya faɗi ta ce wa alaikumus salam. Nan kowa ya ɗaga ido, zubewa Shukura ta a wajen tana gursheƙen kuka. Mai cin rai. Hafiz ya ce ke meye ne? Baba ya ce uwata mai ya faru? Mama ta ce ko dai wani abin ya samu Musti. Ɗagowa ta yi ta kalle su, mama ya sake ni. Gaban mama da baba ne ya ba da dam. Rimtsa ido mama ta yi ta zara hannunta daga cin abincin. Hafiz ya ce me ya faru? Tashi ta ta shiga ɗaki, baba ya kalli mama ana wata ga wata. Mama ta tashi ta bi ta ɗakin ta ce Shukura, me ya haɗa ku? Shukura da ke kuka har da su majina ta kalli mama. Tabbas wanda bai ji bari ba ya ji huhu. Mama, duk da da na yi abin da bai dace ba, amma abin da na yi yana nan mama, na cuci kaina. Mama ta ce da Allah malama ki faɗa mana, tabbas na san ke ce baki da gaskiya. Shukura ta ce zan faɗi komi mama, domin ni yanzu tsoron Allah ya daɗa shiga na. Mama, na yi samari kala-kala, kullum kina bani shawara kina hana ni. A cikinsu na biye wa ɗaya mun yi soyayya ta rashin hankali, abin bai tashi min illa ba sai yanzu. Ya dawo ya hana ni zaman aure kan sai na dawo mai, kullum kira na yana min barazana. Mama, shine silar kashe min aure, na yi da na sani. Mama kuwa salati ta hauyi, oni yasu duniya ina za ki da mu? Baka taɓa sanin cikin yaran zamani duk wayanka sun fi ka. Ban taɓa sanin zaki biye wani shaiɗani ba. Mama, ƙaddara ce, yanzu tabbas labari na zai zamanto izina ga masu irin halina, domin su san irin samarin da za suna kulawa. Baba da ke tsaye bakin ƙofa ya kaɗa kai, Allah ya kyauta, yanzu ai kin ga abin da muke gaya miki ko? Shukura ta ɗago, baba na gani kuma na yi nadama kuma ta zama izina a gare ni. Baba ya ce ba zan ɗau wani hukunci a kanki ba, sai dai na ci gaba da nema muku shiriya. Na ji daɗin da kika gane gaskiya. Mama cikin jimami ta zauna ta dafa kai, mutuwar aure ba daɗi. Nan duk suka fita aka bar Shukura na kuka, wannan kenan. Haris ne zaune da Bala suna kallon ƙwallo, ya ce mutumi na fa auren Shukura ya mutu. Haris ya ce ai ranar na ji daɗi, tabbas ni mai sa'a ne. Uzaifa ne ya shigo ya zauna ya kalli Haris, yanzu kai Haris sai da kai sanadin auren yarinyar nan. Haris ya ce look man, ba na son shishigi. Nan Uzaifa ya wulla mai hotuna. Gashi nan kai Bala sai ka gaya mai dalili. Bala ya ce ai ban gaya maka ba, ranar da zan aika da picture ɗin nan Uzaifa ya hana ni kai masu zafin. Kai wanda na kai ma da ƙyar na kwata a gunsa. Haris ya haɗa rai, amma kai a jawo ne Uzaifa. Baka yi ba wallahi, ka ɓatan shu, amma duk da hakan dai na ci nasara. Uzaifa ya ce a dai juri zuwa rafi, wallahi ka jirayi sakamako mugu kawai. Ka so ka ɓata wa yarinyar mutane life, Allah ya taimake ta ta yi aure shine kake son kashewa. Cikin jan haushi ya tashi ya fita. Bala ya ce Uzaifa halinsa sai shi, Haris ya girgiza kai, halinsa sai shi. Ɓangaren Shukura ko yau satin ta biyu a gida duk ta rame ta faɗa duk ta saka damuwa a ranta. Domin gani take kowa ganin ta yake a 'yar iska, duk ta dawo silent. Mama na alwala Mardiya ta shigo gidan ta gaida ta. Ɗakin Shukura ta shiga ta ganta tana kuka, ga hoton Musti tana kallo. Zama ta gefen ta, Shukura ashe haka abu ya faru, ban ji daɗin abin da ya faru ba. Amma hakan ma alkhairi ne a gare ki domin Allah ya gwada imanin ki, ki daure ki cinye jarabawar nan. Shukura ta ce na gode, nan ta ɗan zauna suka yi hira sosai ta tafi. Shukura ta shiga kunci ga soyayyar Haris da ke cinta. A ɓangaren Haris ma duk ya faɗa, gashi har yanzu bai huce ba, baƙin ciki ya yi mai yawa. Ko sanyin abinci baya so.
Haka nan gidan duk ya yi ƙura, sai dai ya yi wanka ya fita kawai domin a ransa ji yake Shukura ta ci amanarsa. Bayan wata 2, wata 2 kenan da rabuwar Haris da Shukura. Sai a sannan mahaifiyar Musti suka samu labari, kiran Musti ta ji dalili. Nan ya ce kawai shi ne ya gaji da zama da ita. Umma da ke zaune kan kujera mai ɗaya a falonta ta ce zancen banza kenan. To na baka izinin ka maido da matarka, amsa mata kawai yayi tashi ya tafi. Shukura ko yanzu ta ɗan yi ƙiba ta rage damuwar, sai ma yawan azumi da take, addu'a take Allah ya tausasa zuciyar Musti. Ita kanta mama shirin yayi yawa, yau da dare ta samu baba da maganar. Ya ce ni ma wallahi abin na damuna, duk da abin da ya faru dole ya dake shi. Gashi har ta kusa gama idda, amma gobe zan neme shi. Washe gari da safe ko baba ya nemi Mustapha, da ƙyar ya zo domin yana jin kunya. Baba ya ce tabbas an maka laifi, amma ka yi haƙuri ka mai da matarka kuma ka yi bincike. Musti ya ce to baba, na gode. Allah maji roƙon bawa. Uzaifa da ke zaune yana tunani, tausayin Shukura yake ji, tabbas yanzu ko me tai a baya Haris ne, dole ya nemi mijinta. Cikin sa'a ya je har ofis ɗin Musti ya same shi, bayan sun zauna ya ce tabbas duk abin da ya faru makircin Haris ne. Kan san da yake wa matarka domin tsohuwar budurwarsa ce, amma na san komai, a gabana suke hakan, duk makirci ne don a raba ku. Musti ya ce to hotunan fa? Uzaifa ya ce duk shi ma hakan, duk da cewar Uzaifa ya san irin soyayyar da ta gudana tsakanin Haris da Shukura, amma hakan bai sa ya ce tare suka yi ba, sai ya ce duk makircin Haris ne dan ya rufa wa Shukura asiri, domin Allah ya yi gaskiya. Duk wanda ya roƙe shi da ya rufa mai asiri, ko me ya aikata zai rufa mai. Lalle Allah ya karɓi addu'ar Shukura, nan Musti ya mai godiya. Bayan kamar sati ɗaya Musti ya je gidansu Shukura ya samu baba akan maganar Shukura kan yana so ta koma ya maida ta. Nan baba ya ji daɗi ya godiya. Shiga gida ya ce Shukura ta je, Musti na son ganin ta. Jiki a sanye ta fita, tunda ta fita ya ƙura mata ido ganin ta yi haske ta rame. Sun koyar da kai ta yi, Musti ya ce yau na mai da ke, ki yi haƙuri ki koma, Allah ya yafe mu gaba ɗaya. Hawaye ta ji ya zubo mata, ta san duk abin da ya faru da ita tabbas gaskiya ce. Ita ce Sila, kuma hotunan duk gaskiya ne, amma da yake Allah gafurin rahim ne, idan kai laifi ka roƙe shi zai yafe maka in har kai tuba, kuma tubatan nasuha, wanda ba za ka koma ga aikata aikin ba. To har idan ka bar wa Allah lamarinka zai jibance shi ya kawo maka mafita. Tsoron Allah ne ya ƙara shigarta, ta ɗago ta kalli Musti ta ce ni ce da godiya. Murmushi ya yi mata, ya da kuka kuma, sorry na yi laifi ko? Ashe duk shirin Haris ne, shi ya haɗa komai sai da gaskiya ta fito. Shukura ta share hawaye na tausayin Musti nan dan ta san ba kowane namiji ba ne zai ai hakan ya mai da ita. Amma kuma duk wanda ya sa Allah a lamarinsa ya isar masa. Ya ce gobe za ki koma ko? Harara ta kai mai naƙi, nan ta juya ciki ya bi ta da kallo yana murmushi tare da jan motar sai ya gaba. Ta koma ciki a guje tana dariya, mama da ke kicin ta yi murmushi tana gode wa Allah. Domin kullum dare ba ta bacci tana ta kai wa Allah kukanta. Shukura kuwa wani shauƙin soyayyar Musti ke ratsa ta. Allah Allah take gobe ta yi domin ta yi kewar abinta. Ringing ta ji kiran Musti ya shigo, ya ce gobe ki shirya zan kai ki salon, ta ce to ogana. Musti ya ce ki cire layin nan, gobe zan kawo miki sabo, ta ce tam. Nan ta cire ta karya bayan ta kwashe lambobin da take so. Washe gari da safe ƙarfe 10 Musti ya zo, Shukura an sake uwar kwalliya tunda ta fito ya ƙura mata ido. Dole yana rufe matarsa don tana da kyau. Shiga ta yi. Ya ji wani sanyin ƙamshi ya bugi hancinsa ya ce baby wallahi niƙab zan sai maki. Kina sawa, haba ban san maza na kallon ki. Murmushi ta ya ce yanda ka so haka za a yi. Miƙa mata sabon layi ya ta karɓa ta saka a wayarta. Nan ya kai ta gidan salon ya ce zai je ya dawo. Shigar ta ke da wuya bata daɗe ba aka fara mata, awa 1:30 aka gama, nan ta kira Musti ya ce gashi nan. Nan fitowa ta yi saboda ya ce gashi nan, daidai kwana haka ta tsaya kawai ji ta an mata magana. Haris ne tsaye yana murmushi, tsaki ta ta juya tana jan hirji. Dawowa ya gabanta yana ƙoƙarin taɓa ta, nan ta juya ya janyo mayafinta, bai aune ba ya ji sautin hannun Shukura ta kai mai mari. Daidai lokacin Musti ya ƙaraso. A fusace ya fito ya zo ya kama wuyan Haris ya kai shi bango ya kai mai naushi. Ka rabu da matata, wallahi sai na ɗau mataki a kanka. Naushi Haris ya kai mai, Musti ya goce sai da wasu mutane suka raba su. Haris ya shiga mota, Musti ya ja Shukura ya ce ki yi haƙuri dole na ɗau mataki. Wallahi bai zarce ko ina ba sai police station ya kai report akan abin da Haris ke mai. Nan ya bada sunansa ya faɗi anguwarsu, nan duk ya gama sannan ya mai da Shukura gida. Bayan ya kai ta ya koma gida ya kwanta ya huta, ƙarfe 3 daidai ƙanwar mamarta ta mai da ita gidanta. Ɓangaren Haris kuwa ƙarfe 5 na yamma suna ƙofar gida shi da wani abokinsa sai tafawa suke.
Motar 'yan sanda ta tsaya, suna fitowa suka nuna wa Haris katin sammaci kan ya zo ana neman sa. Da ya gardama ƙarshe abokin ya bashi baki suka tafi. Yana zuwa ya tarar da Musti a zaune kan kujera, suna zaune suna hira da wani ɗan sanda. Suna shiga Musti ya aika wa da Haris wani banzan kallo, nan dai aka mai da magana. Musti ya ce a yi mai iyaka da Haris ya ƙyale mai mata. Domin duk abin da ya same ta shine kuma ya sama mata lafiya. Nan aka rubuta a rubuce, Mustin ya sa hannu, shi ma Haris ya saka hannu. Zuciyarsa na ta farfasa. Hala 'yan sandan suka yi mai kashedin duk ran da ya kuma sai ya kwana gidan maza. Nan kowa ya kama gabansa. Tunda aka yi wannan abin Haris ya sama mata lafiya bayan da ya so haka ya haƙura da ita. Nan kuma ya shiga farautar wasu matan da zai yaudara tun da dama halinsa ne. Yau ma da suka dawo daga club suna tafa kiɗa na tashi a motar. Bala a baya yana dariya, wani wawan burki Haris ya ja ganin wata zuƙeƙiyar budurwa a gaban gefen titi. Ba wani gardama ya tsaye da mota domin ta yi mai, nan ya ce, "A'a, 'yan mata, ya dai, ina zuwa?" Kallonsa ta sama da ƙasa ta yi dariya, ya ce, "Ko ban yi ba ne?" Ta ce, "A kayi mana kamar a London." Lashe leɓe ya shigo, "'Yan mata na kai ki, kin ga dare ya yi." Ba musu ta shiga ya figa, "Ina kika yi?" Ta ce, "Gaba kaɗan zan sauka." Fu haka yake gudu. Jin hannu ya a gefen cinyarsa ana taɓa shi. Ya ɗago ganin budurwan nan ya ta kashe mai ido. Wani murmushi abin nema ya samu. Wayar sai ya ɗauka ya bata, "Sakan nan ba ɗinki." Ba tantama ta saka mai, Bala ko duk abin da ke faruwa yana daga baya yana ji. Sun zo daidai wurin da ya sauke ta, "Sai mun yi waya," ta ce, "Okay." Nan ta yi wata kwana, Bala ya dawo gaba, Haris ya ce, "Kaga wata ɗanyar bebi, na samu dami a akala, yanzu zan fanshe ta da Shukura. Wannan ma ta fi haɗuwa." Bala ya ce, "Gaskiya ba ƙarya." Ɓangaren Shukura kuwa hankalinta ya kwanta, ta kama mijinta suna zaman su lafiya. Ko fita Shukura ba ta sanya in dai ba ya zama dole ba. Idan ma za ta fitan to Musti ke kai ta. Watan ta ɗaya da komawa sai ga ciki, murna gun Musti ba kama hannun yaro. Haka suka hau tarairayar cikin da suka daɗe suna muradi. Haris kuwa soyayya ta yi nisa shi da Lubna. A waya kullum suna manne, yau suka yi za su haɗu, nan Haris ya mata kwatancen guest house ɗinsa domin ba amfani da shi. Ƙarfe 5 daidai Lubna ta je ta haɗu iya haɗuwa. Tana shiga suka fara watsewarsu tun a falo. Idanuwan Haris duk sun ƙanƙance tun ƙarfe 5 sai wajen wuraren asuba na dare sannan suka haƙura da juna. Haris ya raina kansa gurin Lubna, ya yi mamakin ta tunda suka gama ya kasa tashi. Ita kam ƙyam ta miƙe, da ƙyar ya tashi tana dawowa idanuwansa suka sauka akan ƙafafuwanta. Da sauri ya ja da baya. Kofato wani ihu ya sa Lubna ta tuntsire da dariya ta nuna shi da ɗan yatsa. Kamar an ɗaga shi sama ta sake shi dam ya faɗo ya bugu da ƙugunsa. Kuma saka dariya ta yi. "Haris, na daɗe ina neman irin ku domin ni ba mutum ba ce, aljana ce. Ina bin duk namijin da ke lalata yaran mutane ina lalata da shi. To kai ma haka ka faɗo ko mata, kar ka manta. ‘Yan mata wajen 10 ka yi lalata da su, wasu kuma ba kai da cimma burinka a kansu ba." Nan ta tashi ta yi girgiza ta dawo ainihin siffarta. Ai yana ganin ta yi suma ita kuma ta ɓace. Ba shi ya farka ba sai wajen asuba, nan yana tashi ya ga gabansa ya kumbura. Nan ya kurma ihu da ƙyar ya kirawo namba ɗin Bala ya ce ya zo ya same shi. Hakan kuwa ƙarfe 7 na safe ya je, ganin halin da yake ciki sa ya cicciɓe shi ya kai mota tare gidansu ya kai shi. Bayan wata 3. Bayan wata 3 Haris ya jigata don ko fitsari baya iyawa, ga wani abu da ke fito mai, yana gadon asibiti sai kuka yake. Ciwo ya ƙi warkewa, ganin haka yasa aka koma gida ana mai na gargajiya. Babansa ne ya samo wani malami ganin irin firgitar da yake yi. Dan malamin ya yi addu'a ya mai karatu, take ya birkice ya fara wani irin abu. Malamin ya ce baban Haris tabbas ya haɗu da aljana kuma sun sadu da aljanar. Ta saka mai ciwo amma da izinin Allah zai warke. Nan ya ba shi rubutu da wasu magunguna, cikin ikon Allah sati ɗaya ya fara warwarewa. Gaban nasa ya rage kumburin, sai da ya ƙara wata ɗaya sannan ya warke. Tun da ya samu lafiya ya zama silent, duk ya daina iskanci, ya daina kula mata balle ya yi lalata da su. Sai yanzu ya yi nadama, shi ma Bala ya shiryu domin ya tsorata da yadda Haris ya. Ganin hakan ya sa daɗin sai ya samo mai mata aka yi mai aure tare da aiki a haɗe ya fara zuwa aiki. Natsuwa sosai ta saukar mai, ya shiga makaranta ta koyon addini ta manya da daddare domin ya ga izina. Shukura kuwa sun ma bar ƙasar ita da Musti domin ya koma yin wani kwas ɗin a Germany wanda zai yi shekara 3 a can, shi yasa ya tafi da Shukura. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, A nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Izina Ce. To shi ma dai gashi bai yi yawa ba, amma kuma idan kuka saurara za ku ji cewa duk wata ma'ana da ake so littafin ya bayar ya bayar. Lalle wannan izina ce ga mutane. Izina ce sosai, musamman ga 'yan mata a wannan zamanin, wasu daga ciki da kuma su kansu ma samarin. To Allah Ubangijin rahama ya sa mu dace, ya kare mana zuri'ar mu, ya kare mana gaban mu da kuma bayan mu. Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan da kuma na zuciya, ya raba mu da aikin da na sani. To masu saurare, bari na bar ku haka, sai mun kasance tare da ni da ku a cikin shirinmu na gaba insha Allah. To kada dai ku manta subscribe Tutar Arewa, a danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan kuma a riƙa mana share, ana mana like. Mun gode sosai, mun gode. Ina ganin comments naku, ina jin daɗi. Sai mun sake haɗuwa a wani littafin insha Allah. Mun gode sosai, mun gode.